محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, fa ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, tare da bin sharhinsa At-Ta'liqatu ala Sharhi Sunna lil Barbahari na Muhammad bin Salih, na Muhammad Fauzan ibn Fauzan. Wannan shine darasinmu na 25 a cikin wannan littafi. A yau muna 26 ga watan 6, wato Jumadal Akhira, hijiran manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana 1446, wadda hakan ya yi daidai da 30 ga watan 12, miladiyar aihuwan Isa alaihi salam yana 2024. 28, 26 na ce ko? 28 ga watan 6. Allah ya saka da alheri. Za mu tashi a daidai inda malam ya ce, wa'alam rahimakallah, ka sani ya kai mai karatu ko mai sauraro. Sai malam ya sake ma addu'a ya ce rahimakallah, Allah ta'ala ya maka rahama, Allah ya mana gaba ɗaya. Ya ce annal kalama fin rabbi ta'ala muhdathun. Annal kalama fin rabbi ta'ala muhdathun. Duk wani cece kuce da maganganu game da abin da ya shafi sifan Allah, abin da ya shafi sunayen Allah ko sifofin Allah, to muhdathun, wannan abu ne fararren abu ne, bid'a ne. Idan ka ji an zo an sa magana ana kan tattaunawa, kun ce Allah yana saukowa saman duniya, to yaya ne, wani irin saukowa yake yi, da wani lokaci ne yake yi, wani irin saman, alhali yanzu in nan dare ne wani garin rana ne, da dai maganganu irin wannan. Magana kan hannun Allah, magana kan fuskan Allah, magana kan Allah ya daidaita akan al'arshi, da maganganu akan umurul gaibiya, a ce za a yi justifying ɗinsu, a sa ƙwaƙwalwa ta gano me ake nufi, ya ce wannan muhdathun, bid'a ne. Wa huwa bid'atun wa dalalatun. Imam Barbahari ya ce bid'a ne kuma ɓata ce. Wala yutakallamu fi rabbi illa bima wasafa bihi nafsahu azza wa jal. Ba a yin magana game da Allah, ba a cewa komi game da siffan Allah sai da irin abin da Allah ne ya siffata kansa da shi mai girma da ɗaukaka, fil Qur'an, a cikin Alƙur'ani. Wa ma bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, ko ai sharhi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya wa sahabbansa. Wa huwa jalla sana'uhu wahidun, domin Allah jalla sana'uhu, yabonsa ya girmama ya ɗaukaka, ka sani wahidun, shi ɗaya yake tallin ta kowane gefe. Laisa kamislihi shay'un, babu wani abin da ya kama da Allah. Wa huwa sami'ul basir, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Don haka ba abin da za ka iya sani game da sifan Allah don baka taɓa ganinsa ba, ba wanda ya taɓa ganinsa ya gaya maka, kuma bai yi kama da kowa ba, ballantana ma ka ji wasu bayanai ka siffata shi da irin abin da ka taɓa gani. To duk abin da ka gani a duniya Allah bai yi kama da wannan abun ba. Kuma duk yadda ka tuna a zuciyanka, to ka ji a jikinka yadda ka tunan, to ba haka Allah yake ba.
Rabbuna awwalun bila mata. Imamul Barbahari ya ce Ubangijinmu shine awwalun bila mata, na farko wanda ba a cewa yaushe ne kuma ya fara. Wa akhirun bila muntaha, shine na ƙarshen da ba shi da iyaka. Ya'lamu sirra wa akhfa, Allah shine wanda ya san sirri, wa akhfa, ya san duk abin da ya ɓuya. Babu wani abu wai don ya ɓuya ɓoyinsa ya sa ya ɓuya ga Allah, Allah bai san shi ba, ko bai san yana nan ba, ko bai san da ɗuriyarsa ba. Wa huwa ala arshihi istawa, a hakan ya daidaita akan al'arshinsa. Wa ilmuhu bi kulli makanin, ilimin Allah kuma yana ko'ina. Allah da zatinsa ya daidaita akan al'arshi, iliminsa ya shiga ko'ina. Wala ya khalu min ilmihi makanun, ba wani gurin da za a ce ba ilimin Allah. Wannan shine abin da Imamul Barbahari ya faɗa. Malaminmu sai ya ce, wato ina nufin mai sharhin da muke bi ko? Ya ce ƙauluhu, faɗin malam da ya ce annal kalama fin rabbi ta'ala muhdasun wa huwa bid'atun wa dalala. Wannan sentence ɗin da ya ce magana game da Allah, ba da description na sifan Allah ko na Allah, cewa wannan zance bid'a ce, kar ma ka shiga, kar a yi da kai, Ahlus sunna, kar a yi da kai. Ya ce abin da yake nufi alkalamu fi zatin rabbi shine ka yi magana akan zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, fi asma'ihi wa sifatihi, game da sunayen Allah, game da sifofin Allah. Amrun muhdathun, shiga irin wannan zance bid'a ce. A hadasahu ahlud dalali, waɗanda suka ƙirƙiro shi su ne 'yan bid'a, allazina la yusallimuna lin nususi, wanda ba sa miƙa wuya wa nassoshi. Sai a ja aya, sai a ce ba ayan ba ne kawai, ai ba ayan bace ba, sai a shiga wasu bayanai kuma wanda zai ƙarshe zai ruguza ma ma'anan ayan. Eh? Duk wanda ka je yana ce maka ka ja aya, ka ja hadisi, ka fassara, ya ce ai akwai wani asararu, akwai asararu, kalmomin da suke amfani da shi kenan. Sai a kawo wata fassarar da ta saba gaba ɗaya da abin da aka faɗa, kuma a ce manufan kenan. Ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa iya larabci, Qur'ani ya fi komi, bayanin manzo Allah ya fi komi bayyana Qur'ani, domin aikinsa shine zo ya bayyana Qur'ani. Ba zai yiwu ba ka ja aya ka kawo abin da annabi ya fassara, amma duk da haka ce maka akwai wani sirri na daban. To shi kuma a ina ake sani wa ya koyar da wannan sirrin? Shi wannan mai sanin, mai bayanin wannan asararun, waye nashi, waye manzansa shi? Waye manzansa wannan asararun? Amma muna fahimta. Malam ya ce, walaisa indahum hashiyatun lillahi azza wajal. Su faɗi wannan babu tsoron Allah a tattare da su mai girma ɗaukaka. Fahum yatakallamuna fi zatin Rabb, ka samu suna magana dangane da zatin Allah, wa yatakallamuna fi asma'ihi wa sifati, su dinga zance akan sunayen Allah da siffofin Allah, wa yajhaduna, su dinga musun irin abin da ya tabbata a nassi, wa yanfuna ma athbatahu Allahu li nafsihi, su kore ma Allah abin da Allah ya tabbatar wa kansa, aw ma athbatahu lahu rasuluhu, ko abin da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar masa. Wa yatuna min indihim bi ara'in wa yaquluna hazihi hiya sawab. Sai su kawo wasu ra'ayoyi daga wajensu da wasu maganganu daga wajensu, su ce wannan ɗin shine daidai. Ya takallamuna fi tafsirin nususi bi gairi tafsiriha, su yi magana akan tafsirin ayoyi, tafsirin nassosi, Wayannan maganganu da za su yi akan tafsirin ayoyi daɗa ko tafsirin nassosi, za su yi shi ne ba tare da wani dalili ba, kuma su ce haka ne ma'anan ayan. Aw annahum yaqulun, ko kuma sai su ce ma nafhamuha nufawwiduha ila Allah. Su ce wannan, sai su ja aya misali, sai su ce mu ba mu gane wannan ba, dan haka ne mu bar ma Allah. Wa yasiru kalamullahi wa kalamu rasulihi bi manzilatil kalamil ajami alladhi la yafhamuhu al-arab. Sai zama maganan Allah da maganan manzon Allah ya zama kaman wani yare da ba ma larabci ba. Za ka ja ba larabe ka fassara masa ga abin da ayan take nufi, sai kai a ce wai gaba ɗaya ba hakan ba ne ba. Kai ka ce wani yare ne kawai gaba ɗaya wanda kai ma baka san shi ba, wanda kowa ma bai san shi ba. Kaga ƙoƙarin ɓatar da Ƙur'ani ne a ribibi, ƙoƙarin ɓatar da Ƙur'ani ne a ribibi. Fal wajibu alal muslimina, dan haka wajibi akan musulmi, an yastamirru ma'a tariqis sahih, su ci gaba da dogewa akan tafarki ingantacce, hanya ɗaya doɗar, su matsa akan wannan. Wa ala tariqis salaf, su bi tafarkin salafus salih. Wa alla yaltafitu li ha'ula'il mudallilina, kada su yadda su dinga waiwaye suna kallon wayannan masu ɓatarwan. Alladhina yujadiluna fillahi bighairi sultanin atahum, waɗanda suke jayayya dangane da al'amarin Allah ba tare da wata hujja ba. Yujadiluna fil Qur'an, yujadiluna fis sunna, suna ɗora jayayya game da Alƙur'ani da sunna. Sha'anuhumul jidal, al'amarinsu kawai shine jidali, jayayya. Fa ha'ula'i yajibul hadru minhum. Malai ce irin wayannan dole a yi taka tsantsan da su. Ha'ula'i laysu muttabi'in, ba masu biyayya ne wa sunnar manzon Allah ba. Innama hum mubtadi'un, su kawai yan bid'a ne, yattabi'una ahwa'ahum, suna bin son zuciyarsu. Allah ya sauwake. Malam sai sake gutsuro mana wani magana, ya ce faɗinsa da ya ce wala yutakallamu fi rabbi illa bima wasafa bihi nafsahu azza wa jalla fil Qur'an. Ba a magana dangane da abin da ya shafi Allah, dangane da abin da ya shafi siffan Allah, sai da irin abin da Allah ya siffata kansa da shi Alƙur'ani. Sai ce lamma naha anil jidal fillahi azza wa jal, ma'ana bayan malam ya hana mu jayayya dangane da sifofin Allah, wal khusumati fi asma'ihi wa sifati, da yin husuma cikin sunayen Allah da sifofin Allah, bayyana wajiba, sai gaya mana abin da ya zama wajibi mu yi riko da shi, wa huwa an nuqirra alqur'ana was sunna kama jaa. Shine mu tabbatar da Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kama jaa, kaman yadda sun ka zo. Wannan ita ce ka'idar mu a duk abin da ya shafi tauhidi. Ka'idar ita ce ka tabbatar da sunna kamar yadda take, ka tabbatar da Ƙur'ani kamar yadda yake. Amma muna tare? Ala ma'anaha al-ma'ana al-ma'khudhu min al-lugha allati nazala biha al-Qur'an wa sunna. A bisa ma'ananta, ma'anar da ta sauka da ita na lugha dai, me kaza a larabci shine kaza, to hakan Qur'anin yake nufi. Fal ilmu ma'rufun ma'anahu fil lugha. Misali, in aka ɗauki al-ilm, ai kowa san me ake nufi da al-ilmu, shine sani ko? To in Qur'ani ya ce Allah masani ne, Allah alimun ne, kai ma ka siffata Allah da sunan alimun, masani. To su ‘yan bidiya me suke yi? Su idan aka ce al'ilmu sani ko, sai su ce ba a cewa Allah masani ne. Me yasa ba za a ce Allah masani ba? Sai su ce saboda al'ilmu muhudasun, shi ai abu ne sabo da yake samun mai ilimi. Da ba shi da ilimi, daga baya ya samu ilimi.
Don haka ne ba da ka siffata Allah da irin wannan siffar ba. To sai dai ka ce yaya? Sai ka ce Allah alimun ne bila ilimin, wai Allah masani ne ba tare da sani ba. To me kenan? Ka ji mota a randa. To shine malam yake cewa duk abin da Allah ne ya kira kansa da shi, ko annabi ne ya kira Allah da shi, to yadda ma'anan yake haka za ka faɗa kai ma. Duk wannan shiga dajin, za a shiga dajin ne kuma ba za a dawo da komi ba, ba za a dawo da komi ba. Allah ta'ala ya dacar da mu. Haka nan wa kazalikal wajhu, ina aka Allah ta'ala ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka zil jalali wal ikram. Haka ne ko? Allah ce kullu man alaiha fan, duk abin da ke doron ƙasa zai ƙare, amma wa yabqa wajhu rabbika, fuskar Ubangijinka shi zai me, zai wanzu. Kaga Allah ya ce wajhu rabbika, fuskar Ubangijinka. To ai an san me wajhu, to ka kira shi wajhu. Allah ne ya ce wajhu fuska, kai ma ka ce wajhu fuska. To su ya suke fassarawa? Sai su ce ai wajhun nan ba fuska ake nufi ba, domin fuska sifa ne daga cikin sifan halitta. Ba zai yiwu kai kana da fuska, Allah yana da fuska ba. Ka siffata Allah kenan da halitta. Kaga wannan buɗe ƙofan shiga daji ne. Ina ce Ƙur'ani ne ya ce yabqa wajhu rabbika, to ai mun san me wajhu a lugha ko? To haka zaka fassara shi, saboda Ƙur'anin haka ya zo kuma haka annabi ya fassara. Jama'a muna fahimta? Haka nan ma Malam ya kawo misali ya ce wal ainu. Haka nan al'ainu ido. Allah ya ce fasna'il fulka bi a'yunina. Ka gina jirgin, ka sassaka jirgin a kan idonmu. Ya ce wai bara a ce idon Allah ba, saboda kana da ido, Allah na da ido, akuya da saniya na da ido. Don haka ne in kai haka ka kwatanta Allah da halitta. Sai mu ce ba haka ba ne. Allah ne ya ce a kan idonmu, shikenan. Na haka sai ka ce idon Allah. Wannan kuma baya wajabta cewa idon kan da na Allah ɗaya ne, domin dan kun yi tarayya a sunan abu baya nuna cewa kuma kamanceceniyan abin ya zama iri ɗaya. Kana da hannu, agogo na da hannu, amma hannunka da na agogo iri ɗaya ne? O'o. Kana da hannu, bokiti na da hannu, in ji malaminmu Allah ya ji kansa. Amma da hannunka da hannun bokiti ba ɗaya ba ne ba. Don haka da idonka da na Allah ba ɗaya ba ne, da idon Allah da idon halitta ba ɗaya ba ne. Amma Allah na da ido, domin shi ne ya ce fasna'il fulka bi a'yunina. Haka nan alyadu, hannu. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani. Kaga ya tabbatar wa kansa alyadu kenan. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Haka nan alistiwa'u, daidaituwan Allah. Allah ya ce summastawa alal arsh. Karka ce wai istawa shine istaula. Eh? Haka nan al'ulu, ɗaukakuwan Allah. Kowa ya san me ɗaukakuwa, shine yana sama. Don haka Allah yana sama da kowa. Kullu hazihi wa amsaluha ma'rufun ma'anaha fi lugha al-arabiyya.
Allati nazala biha alquran. Wannan da makamantansu sanannu ne a Larabci, wanda da su ne kuma Alƙur'anin ya sauka. Ahlud dalal yaqulun, su ‘yan bidiya sai su ce laisa hazal kalamu ala zahirihi, sai ce wannan maganganun duka ba za a gina shi akan zahirinsa ba. Idan ka ja ayan da a cikinsa akwai sifar Allah, irin su hannu, irin ido, irin fuska, istiwa'i, uluwi da sauransu, sai ce ba zahirin ayan ake nufi ba. To ya ake nufi? Sai su kansu suka kaskashi biyu. Qismun yaqulu ko qismun qalu, wani kaso sai suka ce natawaqqafu wa naqulu zahiruha ghairu muradin wala nafhamul murada minha. Wasu su ce wannan aya ba zahirinta ake nufi ba, mu ba mu san zahirin ba, mu ce sai ba zahirin ayan ake nufi ba, kuma ko su ce zahirin ba ita ake nufi ba, amma ba mu san me Allah ta'ala yake nufi da wannan ayoyin ba. Ba ana nufin wajuhu ba ne na fuska, ba ana nufin yadu na hannu wannan hannun ba, eh? Ba ana nufin ainu na idon da muka sani ba. To me ake nufi? He su ce ba mu san abin da Allah yake nufi da wayannan kalmomi ba. Irin wayannan su ake kiran su al-mufawwida. Eh? Al-mufawwida, wanda suke yin tafwidi. Wa qismun humul mu'awwila, wasu qismin kuma ana kiransu mu'awwila, masu shigowa ciki su yi tawili, su samar da fassara. Jazakumullah. Su samar da fassara. Awwaluha bi ghairi ma'anaha sahih. Wayannan ayoyi sai su mata fassara ba tare da ma'ananta ingantacciya ba. Fa dallu wa adallu, suka ɓata suka ɓatar. Wa shagalun nasa, suka shagaltar da mutane. Wa shahanul kutuba bi hadhihi al munazarati wal mujadalati wal mukhasamati bi ghairi ta'il. Suka yi ta rubutu, eh? Yawwa, suka sa mutane suka shiga wani fanni na daban na shirme, a yi ta cracking brain, ana ce to kaza ne, to kaza ne, to kaza ne, to kaza ne. Aka cika littattafai da rubutu da jayayya da husuma ba tare da samar da wata fa'ida ba. Allah ya tsare mu. Fal wajibu at-taslimu lima fil qur'ani was sunna. Abin da yake wajibi shine a miƙa wuya, a miƙa wuya game da abin da ya tabbata a Ƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, min asma'illahi wa sifatihi, na sanin sunayen Allah da sifofin Allah, ala muradillahi wa rasuli, a gwargwadon ma'anan da Allah da manzansa suke nufi. Li'anna Allah a'lamu bi nafsihi subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya fi kowa sanin kansa, wa a'lamu bi ghairi, ya fi kowa kuma sanin waninsa, wa a'lamul khalqi billah huwa rasulullah, kuma wanda ya fi kowa cikin halitta, wanda ya fi kowa sanin Allah shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka fassarar manzan Allah shine za a ɗauka. Amma na hannu fa ilmuna qasirun, malai ce don mu ilimin mu takaitacce ne. Na hannu la na'lamu kasiran mimma fi anfusina min at-tafasil wal uruqi wal hawas. Mu a ƙashin kanmu ma ba mu gama sanin kanmu da kanmu ba. Kai da baka iya sanin kanka ba, eh? Ko za ka iya bayani a kan kanka? Inda da aka gane baka sani baka samu likita ya fara maka bayanin wannan hanjin ga amfaninsa, wancan tantanin, wancan waye, sai ya gama kuma akwai na sama da shi a wannan bayanin shi ma. To wanda shi kansa ma bai gama sanin kansa ba, wai shine zai san sifofin Allah. Kaga wannan ba gaskiya ba ne.
Hunaka ashiya la na'rifuha, akwai abubuwa da dama wanda ba mu santa ba. Bal ta'rifu ruha ma hiya? Malai ce ga ma wata tambaya. Ta'rifu ruha ma hiya? Ka san inda ranka yake? Yaya yake? Baka sani ba. Al-aqlu ma huwa? Hankali ya yake, a ina yake, fari yake, baki yake, ja ne, kore ne, yaya ne sifansa? Amma dai ai ka san akwai hankali, saboda ka san ga mai hankali ga mara hankali. To mai hankalin ka san akwai wani abin da ake kira hankali a jikinsa, amma ba wani bayanin da za ka yi game da wannan hankalin wajen siffata shi. Kuma hankalin na jikinka ne baka sani ba, to shine za ka siffata Allah. Alhali Allah huwa zahiru wal batinu. Idza kunta la ta'rifu shay'an min jismika wala min nafsika, fa kaifa tatakallamu fi zati Allah subhanahu wa ta'ala? Idan ya zamana la ta'rifu shay'an min jismika, ga abu a jikinka ma baka sani ba, wala min nafsika, a karan kanka ma baka sani ba, a ranka baka sani ba, fa kaifa tatakallam fi zati Allah subhanahu wa ta'ala? To ya yaushe za ka ke da dama ka yi kutse dangane da zatin Allah mai girma da ɗaukaka, allati la ya'lamuha illa huwa subhana, wanda babu wanda ya santa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya'lamu ma baina aidihim wala wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Allah ta'ala shine ya san abin da yake gaba gare su bayi da abin da yake bayan su, amma su la yuhituna bihi ilman, ba za su taɓa kewaye ilimin Allah ba. A ce sun san Allah ciki da bai, babu. La yuhituna bihi ilman, haka Allah ya faɗa. Kaga ashe an baka sauƙi. Haza kharijun an ma'lumatihim wa an tasawwuratihim. Sanin Allah, zatin Allah, ƙaƙa Allah yake, wannan ya wuce iliminsu, ya wuce tasawurinsu, ya wuce abin da za su iya suranta shi. Wala yuqasu Allahu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala. Kuma ka sani ba a ƙiyasta Allah da halittansa. Haza min tanaqqusillahi azza wa jal. Idan ka ƙiyasta Allah da halitta, kaman ka naƙashe Allah ne mai girma da ɗaukaka. Wa huwa a'lamu bi nafsihi wa bi ghairi. Allah ya fi kowa sanin kansa, ya fi kowa sanin waninsa. Wa asdaqu qilan, ya fi kowa gaskiyan zance. Wa ahsanu hadisan min khalqi, ya fi kuma kowa iya zance cikin halittansa. Naka ba wani mai surutun da Allah zai faɗin magana wai shi ya zo ya ce zai maka wani bayani. Yadda Allah yake nufin nan, ka yi ƙoƙarin fassara abin kamar yadda Allah yake nufi a bisa muradin Allah da muradin manzon Allah, shine ka iya. Allah ya datar da mu. Kama ya ƙulu Shehul Islam rahimahullah fi Alwasitiyya. Yace wannan bayani kamar yadda Shehul Islam ya faɗa a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya, shafi na 7. Sannan Imam al-Barbahari ya sake cewa wa ma bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li ashabihi, da kuma irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayanin sa ƙararrawa sahabbansa. Ma'ana duk abin da ya shafi madarul asma'i was sifati ala kitabillahi wa sunna, abin da ya shafi sunayen Allah da sifofin Allah yana littafin Allah ne kuma yana sunnar manzon Allah ne. Wa tafsiruha aidan fil kitabi was sunna. Hakanan ma'ananta ko fassaranta ko tafsirinta har ila yau yana cikin Qur'ani ne da hadisi. Wa lughatil arabi allati nazala biha shar, da kuma lughal arabiyya wanda da ita ne shari'a ta yi me ta sauka. Na haka babu wani ƙwange, babu wani fassaran da za ka kawo shi na daban.
Wala nazhabu bi mantiqi Aristo aw Aflatun aw fulan aw allan. Hadha min at-tajanni ala shari'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Bara mu je fassara Qur'ani ko sanin sifan Allah a je theology irin na su Aristo, irin na su Aflatun ko W.T. Harris da sauransu da sauransu, duk na malaman philosophers ɗin nan, Greek philosophers, ba su ne za su gwada mana sanin Allah ba. Fa haza min at-tajanni ala shari'atillah. In kace a wurin su ne zaka san Allah, to wannan ai suka ne wa shari'ar Allah subhanahu wataala. Wa min istibdalil wahayi bil mantiqi wa ilmil kalam, kaman ka canza wahayi ne da mantiq ko da ilmul kalam. Ai mun san ilmul kalam, ya da kyau. Ilmul kalam shine maganganu kawai na philosophers ɗin nan, maganganu na philosophers, na falsafa, a yi ta tattaunawa a kan cewa da duhu da rana, ai da haske, su ne ubangizai. Eh? Ga waɗanda suka yadda akwai ubangiji kenan, sun yadda akwai Allah, amma Allah shine duhu da kuma haske, sai dai Allahn haske ya fi Allahn duhu ƙarfi. Shine ya sa ma idan yana nan sai ya danna duhu gaba ɗayan shi saboda tsaban ƙarfin Allahn haske. Eh? Amma idan ya ɗan kauce kaɗan, sai duhu ya samu bakin magana. Wani ne shirme. Ko sun karkasu zuwa pragmatism da existentialism. 'Yan existentialism suka ce akwai Allah, kuma Allah ya yi halitta, sannan duk abin da ka gani a duniya refraction ne na asalin, kai photocopy ne, akwai asalinka a sama. Idan na saman ya yi motsi, sai kai ma ka yi motsi. Idan na saman ya zauna, ya kai ma ka zauna. In ya tashi, sai kai ma ka tashi. Wannan ba hauka ba? Yawwa, malai ce to idan mutum ya mutu a duniya ba? Sai suka ce na saman ne ya mutu kenan, na saman ne ya mutu. Allah ya riga ya yi na saman, eh? Kai kawai kana tafiya ne akan na saman. Wai ƙoƙari suke su kawo irin falsafan 'yan jabariya, cewa annal insana mujabbarun ala fi'ilihi, ɗan adam ana wajibinsa ne ya yi aikinsa, kaman iska yadda take kaɗa bishiya. Ai bishiya ba wai tana so ne take mazgayawa dama ko hagu ko gabar ko yamma ba, a iska ce. Don haka ɗan adam majburun ala fi'ilihi, wajibinsa ne yake yin aikinsa, wajibinsa ne yake yin aikinsa, saboda Allah ne ya halicce ku da abin da kuma abin da kuke aikatawa. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Na haka har su kai suna cewa wai to ma menene zai sa Allah ya mama mutum azaba ne dan ya aikata aikin laifi? Dama inda ake so a kai gare shi kenan, saboda ai inda Allah ya ga dama zai hana mutumin aikin. Ka yi zina, ka je ka ji daɗi, ka more, kuma a zo a maka azaba, alhali lokacin da za ka je ka yi zinan nan da an ga dama da a hana. To yanzu wanda ya ƙiya hanan yana ji yana gani kayan kuma ya zo ya sake maka zunubi. Ai muna gane kwatan ko? To shine malam yake cewa a her ɗinka da shiga irin wannan kwata, a her ɗinka da shiga irin wannan kwata, ba taka bace ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa ma za jana ilmul kalami wal jidali ala haula'i min ad-dalali wal khaybati wal khusran. Ku ga dai irin abin da wannan ilmul kalam da irin wannan jayayya ya tsindima mutanen nan wajen taɓewa Da rashin rabo da kuma dai taɓewa. Walam yasilu ila natija, bayan sun yi duk wani binciken da suke yi na ƙoƙarin sanin Allah. Kun san ilimi ya kasu ɓangaren, akwai abin da ake kiran shi wato physics ko akwai kuma metaphysics. Physics shine irin abin da yake za ka gani ko da microscope ko da ido biyu, haka ne? Akwai wani abin da zai sa ka iya ganin shi, ka taɓa shi, ko ka shaƙe shi, ko ka sinsine shi, wanda za ka yi proving ɗin shi da wannan five sensory organs, wayannan abubuwa ɗin nan guda biyar na ji da gani da shaƙa da ɗanɗana da taɓawa. Yeah? To duk wannan yana ƙarƙashin physics ne, haka ne? To akwai kuma metaphysics. Metaphysics shine abin da ya girmi physics, abin da shi yana nan amma ba za ka iya proving ɗin shi da duk wayannan matakan ba. Babu wani na'uran da za ka iya hango shi da shi, amma kuma wannan abin yana nan. Kama a ce aljanna, kama a ce wuta, kama a ce azaban kabari, kama a ce gaibun Allah. Jama'a, muna ganewa? To wayannan metaphysics ɗin sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hutar da kowa, ya ce ku zo ku ji bayaninsa a wajena da manzona. Muna ganewa? Kamar shi kansa Allah ɗin, the existence of God, samuwan Allah da ilimi game da Allah da al'arshin Allah da kursiyin Allah, duk wa'annan metaphysics ne. Muna tare? To Allah sai ya ce kowa hands down, kar kowa ya damu, a ɗauki ilimin wannan direct daga gare shi ko daga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sai suka ƙi, sai suka ce ai is a field of knowledge, na haka a ba su dama su ma su yi gwagwarmaya su sani. Ai kun gane inda matsalar yake? Yeah? Sai suka shiga ƙoƙarin su san waiwaye Allah nan ne kan yana nan ko baya nan, in yana nan kuma ya yake. Yeah? Jama'a, muna ganewa? Kaga da sun bi abin da musulunci ya ce, sai su koma sai su tambayi manzan Allah waye Allah, sai manzan Allah sai ya gaya musu Allah. Su kuma sai suka ce a'a, ba manzan Allah ne zai gaya musu Allah ba, su ne yadda suka kirkiro atom da rocket da nukiliya da waye-waye, su ne za su yi bincike Allah ma su sani shin ma akwai Allah ko babu. To kaga kenan akwai damuwa. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Afnau a amarahum bil jidali wal husumat, da suka sa makansu wannan sai suka tafiyar da al'amarinsu, rayuwansu gaba ɗaya ya ƙare a jayayya da jidali. Wa aqarru fi nihayatil amri annahum ma wasalu ila natija, da ƙarshe suka tabbatar da cewa ba su iya gano komi ba. Walau annahum sallamu lillah, yau da a ce sun miƙa wuya wa Allah, wa li rasulihi, sun miƙa wuya wa manzon Allah, lastarahu, da sun huta, da sun huta. Walihadha yaqulu qailuhum, dan haka ne ma wani daga cikinsu yana cewa, Fakhruddin Razi ne ko yake cewa nihayatu iqdamil uquli iqalu wa aghlabu sa'ayil alamina dalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa hasilu dunyana azan wa wabalu wa lam nastafid min bahsina tula umrina illa an jama'ana fihi qila wa qalu. Shi da bakinsa ya ce, ai nihayatu iqdamil uquli iqalun, ƙarshen duk Yadda za ta kaya in ka ce za ka gabatar da hankali ne wurin sanin wannan abin da muka faɗa ɗin. Ya? Iqalun, za ka shiga cikin tabaibayi ne kawai. Ka rasa gane ina ka dosa. Wa aghlabu sa'yil alamina dalalu, za ka gano da yawa daga cikin duk wani yunƙuri na halitta akan ya san wannan field ɗin zai ɓata cikin faɗa ne, zai faɗa ne kawai cikin ɓata. Saboda dama Allah bai ɗora maka ba. Abinda ba za ka iya ba ne ba kace za ka yi. Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina. Mun ba wa ranmu wahala. Ya shiga ɗemuwa daga jukkunanmu, mun wahalar da kanmu. Wa hasil duniyana azan wa wabalu. Iya abin da muka samu shine kawai ƙasƙanci da bala'i. Ba abin da muka ci ribarsa, ba abin da muka samu in ban da ɓata da tozalci. Walam nastafid min bahsina tula umrina, ba mu fa'idantu da komi ba a cikin duk wannan bahasin da muka yi ta yi, da duk wannan binciken da muka yi ta yi. Tula umrina, iya tsawon rayuwarmu, illa an jama'ana fihi ƙila wa ƙalu. Kawai mun tara an ce sun ce, an ce sun ce, shikenan, ƙila wa ƙalu. Ƙila wa ƙalu. Faqad saru fi shakkin wa fi raib. Sun samu kansu fi shakkin, cikin shakka, wa fi raibin, cikin kokonto. Amma allazina sallamu lillah, amma waɗanda sun ka miƙa wuya wa Allah wa li rasulihi, waɗanda sun ka miƙa wuya wa manzon Allah, faqad istarahu min haza, su kan sun huta. Malai ce, wa yaqulu ahlud dalal aidan. Ɗaya daga cikin ɓatattun ya sake cewa, yana nufin Shaharastani ko? Wannan baitin Shaharastani, Abu Abdullah Muhammad ibn Abdul Karim Shaharastani. Yana cewa, la'amri laqad tuftul ma'ahida kulliha wa sayyartu tarfi baina tilkal ma'alimi falam ara illa wadi'an kaffa ha'irin ala ziqnin aw qari'an sinna nadimi. Shi yasa wani ya masa raddi bayan ya ce, ina maka rantsuwa, na zaga dukkan wannan institutions ɗin, duk wayannan institutions ɗin, na je wajen manatika, na je wurin 'yan ilmul kalam, na je wurin 'yan falsafa, 'yan philosophers, philosophers ɗin ma da dukkan karkasuwansu, da Greek philosophers ɗin, da su wannan existentialism da muka faɗa, da 'yan su realism, da 'yan su pragmatism, duka na kalli maganganunsu. Wa sayyartu tarfi baina tilkal ma'alimi, na sa ido na a dukka gaba ɗaya institutions ɗin nan, amma falam ara illa wadi'an kaffa ha'ir. Ban ga komi ba in banda dukansu suna cikin ɗemuwa ne da shirme da tagumi. Shi yasa wani masa raddi ya ce, la'allaka ya ustazu ma zurta Ahmada, nabiyul hudal mab'usu min khairi Hashimi. Law qad zurtahu ad-dahra marratan lama kunta nabhan lin-nusuril qasha'imi. Yace, ba kai malam, ka ɓata lokacinka ne. La'allaka ya ustazu ma zurta Ahmada. Ce, Allah, baka ziyarci makarantar manzan Allah ba ne. Da ka yarda ka ziyarci makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sanya Qur'ani da hadisi a gaba, da ka haɗu da nabiyul huda, annabin shiriya, almabu'usu min khairi Hashimi, wanda an ka aiko shi, aka zaƙulo shi fiyayye daga cikin Banu Hashim, aka ba shi dukkan shari'a. Shi yasa dukkan ilimi na addini, na shari'a, in ma baka sani ba, sai ka ce, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah da manzansa su suka fi kowa sani. Kenan kaga manzan Allah ya sani kenan. Me hukuncin kaza? Allahu wa rasuluhu a'lam.
Amma a umurul kauniya, a al'amari na duniya na rayuwa, idan baka san abu ba sai ka ce Allahu a'lamu. Mun gane bambancin biyu? Bambancin faɗin Allahu alam da Allahu wa rasuluhu alam. Idan abin da kake magana a kai shari'ar Allah ne, to Allahu wa rasuluhu alam. Saboda annabi ya san abin, da kana gaban shi ne ka tambaya za a baka ansa koko? Sai ka ce Allahu wa rasuluhu alam. Amma idan abin da kake magana a kai abubuwa ne na rayuwar duniya, to sai ka ce Allahu a'lam. Saboda annabi ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum. Shi yasa Malam ya ce masa da ka ziyarci makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da an fayyace maka komi dalla dalla, baka shiga cikin tagumi ba. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, wa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي الكريم، والسلام.